Elon Musk ya zama mutum na farko da ya mallaki jarin da ya haura dala triliyan 1 da cinikin hannun jarin kamfaninsa na SpaceX. Tsadar tikiti da hana vizar shiga Amurka sun dakushe armashin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Sabuwar dokar ƙungiyar Tarayyar Turai kan neman mafaka a Turai ta fara aiki. Tsadar tikiti da hana vizar shiga Amurka ga ma'abota ƙwallon ƙafa da kuma karkata da Amurkawa suka yi ga wasan ƙwallon kwando sun sanya gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da Amurkar ke ɗaukar bakuncinsa kasancewa mara armashi. Amurkar, ɗaya daga cikin ƙasashe uku da ke ɗaukar bakuncin gasar, za ta buga wasanta ne a yau Juma'a, inda za ta kara da Paraguay a birnin Los Angeles. Wasa ne dai da Amurkawa da dama, ciki har da Donald Trump, za su ƙauracewa. Shugaban na Amurka, wanda ba zai halarci kallon wasan ba, zai samu wakilcin sakataren harkokin waje Marco Rubio. A game da tsadar tikitin, shugaba Donald Trump ya ce ba zai biya dala 1,000 ba domin kallon wasan na farko, inda idan da zai kasance mai goyon bayan ƙungiyar da za ta buga wasan. Elon Musk mai kamfanin SpaceX ya sami gagarumin tagomashi a cinikinsa na farko na kasuwar hannun jari ga al'umma, inda hannun jarin ya sami ƙarin kashi 11 cikin 100 a kan dala 150 kowane hannun jari, saɓanin farashin farko na dala 135, lamarin da ya kai jarin kamfanin zuwa kusan tiriliyan 2. Buɗe hannun jarin ya sanya Elon Musk, wanda ya mallaki kamfanin SpaceX da kamfanin motoci na Tesla, zama mutum na farko a tarihi da ya mallaki jarin tiriliyan 1 a ƙalla a takarda. Kamfanin SpaceX, wanda aka fi sani da kera wato kera na'urorin tauraron dan adam, ya sayar da hannun jari kimanin miliyan 555,600 a kan farashin dala 135 kowane hannun jari, inda haka ya sami ribar dala biliyan 75. An yi kiyasin cewa darajar kamfanin na SpaceX a yanzu ya kai dala triliyan 1 da biliyan 77, fiye da kamfanin Meta wanda kamfanin Facebook yake ƙarƙashinsa. Yanzu dai SpaceX shine kamfani mafi daraja a Amurka. Sabuwar dokar da aka yi wa gyara kan 'yanci rani da manufofin shiga ƙasashen Turai domin neman mafaka ta fara aiki a faɗin ƙasashen Turan a yau Juma'a. Dokar, wadda aka shafe shekaru 10 ana yi mata gyara, ta biyo bayan matsin lambar da gwamnatocin Turan suke riƙa fuskanta ne daga jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi na 'yan kishin ƙasa. Sabuwar dokar ta fito da tsauraran dokoki akan iyakoki, a waje guda kuma da hanzarta duba takardun masu buƙatar mafakar wato mafaka da faɗaɗa hanyoyin fasahar zamani kan takardun neman mafakar da kuma gaggauta mai da waɗanda ba amince da buƙatunsu ba. Tun a shekarar 2024 ne dai ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da waɗannan sauye-sauye waɗanda aka aiwatar da su cikin shekaru 2. Shugabar kuma Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta bayyana daftarin kundin da cewa yana cike da adalci da nagarta, kuma zai ba da damar tsaurara tsaro akan iyakoki da kuma haɗin kai a tsakanin mambobin ƙasashe. To ana shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Koli ta Shari'ar Musulunci a Najeriya ta bayyana damuwa da karuwar satar mutane da kashe-kashe da kuma hare-hare akan al'ummomi a faɗin ƙasar. Majalisar ta ce satar baya-bayan nan na ɗaruruwan mutane a jihohin Borno da Oyo da Niger da Zamfara ya girgiza ƙasar da ƙara jefa rayuwar al'ummomi talakawa da suka daɗe cikin ƙangin tashin hankali cikin ƙarin fargaba. A cikin wata sanarwa da sakataren Majalisar Shari'ar Musuluncin a Najeriya, Nafiu Baba Ahmed, ya sanya hannu, majalisar ta nuna takaicinta cewa tsawon shekaru da dama 'yan Najeriya masu kishi, sarakunan gargajiya da malaman addinai da ƙungiyoyin farar hula da dukkan masu ruwa da tsaki sun sha yin kira ga gwamnati ta sauke haƙƙin da ya rataya a wuyanta na kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu, amma sai tabbaci kawai ake bayarwa yayin da matsalar ke ƙara taɓarɓarewa. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
To an gaishe da Abdullahi Tanko Bala ɗauke da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu za mu je da dokar neman mafaka ta tarayyar Turai da aka yi wa gyaran fuska ke fara aiki. Muna tafi da takaitattun labarin wasanni. Akwai kuma shirin darasin rayuwa da ma na lafiya jari, sai kuma ra'ayoyinku. Amma yanzu bara mu ɗauko tushen rahotannin namu daga jigon shirin. Inda yayin da ake ci gaba da bikin ranar Yayin da ake ci gaba da bikin ranar demokradiyya ta Najeriya ta bana, al'ummomi da dama a jihohin Katsina da Zamfara na bayyana damuwa kan yadda matsalar tsaro ke ci gaba da kamari, wanda ke haddasa a rasa rayuka da dukiyoyin al'umma. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya haɗa mana rahoto a kai.
Bikin ranar demokaradiyyar ya zo ne lokacin da hare-haren 'yan bindiga ya kamari a jihohin, inda ƙungiyoyi da dama da ma masu fafutukar kare haƙƙin jama'a suka yi amfani da bikin ranar wajen nuna damuwa kan matsalolin tsaro da kuma tsadar rayuwa. Adamu Abubakar Kwatarkwashi da Abdulaziz Abdulaziz shugabannin ƙungiyoyin wasu fararen hula ne a jihohin Katsina da Zamfara. Ga abin da suke cewa kan wannan rana.
Ba rana ba ce wadda ya kamata a kasance cewa ana yi mata wani murna, rana ce wadda ya kasance ta alhini, jaje da kuma a bakin ciki domin halin da mulkin demokuraɗiyya ya jefa 'yan ƙasa ta hanyar rashin tsaro, matsalar tattalin arziki da kuma tsadar rayuwa gabaki ɗaya. Idan aka diba ita demokuraɗiyya ana yin ta ne domin ba da walwala, ci gaban rayuwa da kuma a tsaron dukiyar al'umma, amma sai kasance dimokuraɗiyyar Najeriya ko yaushe abin da ake cewa ƙara jiya da yau.
A yi murnar ranar demokaradiyya kamayya, ai sai dai mu taru mai bakin ciki. A yadda tsaro ya jagwalgwale, a ce a jiha ta Katsina an samu janar retired guda, dama an taba ɗaukar tsiga, to yanzu an zo an ɗauki Rabe, Janar Rabe. Wannan ai kaga abin ya nuna cewa gwamnatin ba da gaske take ba. Wato abin da zai baka mamaki shine mutane sun ma gane cewa gwamnati ba ta iya kare su wallahi.
Waɗannan mutanen kuwa sun bayyana ra'ayoyinsu kan yadda aka gudanar da bukin demokaradiyyar a irin wannan lokaci a Najeriya.
A zamanin mulkin demokaradiyya ne muka samu ana satan mutane, ana kashe su, ana garkuwa da su da kuma ansa kuɗin fansa. A cikin lokacin ne mata suka zama jawarawa, yara suka zama marayu, an maida dubban mata da ƙananan yara 'yan gudun hijira, ana bautar da su, suna yawo a titi, babu muhallin zama, babu abincin ci, babu karatun boko, babu hanyar neman lahiya. Don haka mu ba mu farin ciki da wannan ranar.
Ai mana demokradiyya mu abin da zamu ce ba murna ya kamata a yi ba, musamman mu nan yanki na Kankara Local Government inda wannan hidima ta bandit ta dame mu matuƙa. Kamata a ce zaman jimami muke yi, gwamnati ta yi zaman makoki ko akan mutanen da ake kashe mana kawai, ba murna ba. Kuma ga halin matsi na rayuwa da muke ciki, talaka abincin da zai ci ya gagare shi, an hana shi noma, ba tsaro, ya tafi gona a kashe shi.
Sai dai duk da kamarin hare-haren 'yan bindigar, masana a nasu ɓangaren irin su Dr. Kabir Adamu na ganin gwamnatocin demokaradiyyar ƙasar sun taka rawar gani wajen daƙile hare-haren gami da ba da ƙarin shawarwarin matakan da ya kamata a ɗauka don magance matsalar.
Matakan da gwamnati take ɗauka matakai ne na ƙarfi, tana nasara, muna ganin tana kashe manya-manyan wayannan shugabannin irin wayannan ƙungiyoyi masu riƙe da makamai. Abin da ya rage ta yi matakai na hana su walwala, na bin kuɗaɗen da suke samu, na irin mashin da suke amfani da shi, da kuma na makaman da suke samu, sai kuma ta tabbatar da cewa ta saka jama'a cikin tafiyar ta yadda za ta ƙarfafa bayanan da take samu.
Gwamnatin jihar Katsina ta fidda wata sanarwa ta musamman kan ranar demokaradiyyar, inda ta jaddada samar da roman demokaradiyya ga al'umma da kuma ci gaba da kare rayuka da dukiyoyinsu. Takwararta ta jihar Zamfara kuwa ta shirya wani kware-kwaren biki a gidan gwamnatin jihar, ita ma inda ta yi kalaman ƙarfafa gwiwa ga al'ummar jihar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Duba da yadda mutane ke kokawa akan halin da ƙasar take ciki a daidai lokacin bikin ranar demokradiyya, na tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya. Na kuma fara da tambayarsa, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce demokradiyya bata zauna ba muddin babu rashin tsaro. To me yake nufi kenan?
Eh, yana nufin cewa in dai ana son shugabanci na gari kuma shugabanci da ake kira na demokradiyya wanda halaccin shi daga jama'a ne, to sai ya zamanto cewa al'umma ba su fuskantar matsalar tsaro. A na fahimtar kenan, kamar wato matsalar tsaro ya yi hannun riga da ainihin tsari da muradun dimokuraɗiyya.
To gashi kuma yanzu Najeriya tana fuskantar matsalar rashin tsaro, duba da wannan furuci na shugaba Tinubu. Me hakan kake ganin yake nufi?
Tufka ne da walwala. Maganganun da yake yi akan matsalar tsaro tun daga shekara ɗaya zuwa yanzu ba su yi sha bamban da matakan tattalin arziki da suke ɗauka da nufin gyara tattalin arziki ko sauwaƙa ma talakawa halin ni'yasu da suke ciki. Saboda haka sun kawo wata siyasa na maganar kafa 'yan sandan jihohi. Duk wanda ya san tarihin 'yan sandan jihohi ya san 'yan siyasan nan ko kuma shugaban ƙasa da mukarrabansa sun ɗauki wuƙa ne sun daɓa a cikinsu, kuma suna son su kunna wata wuta ce da ƙarshe zai cinye tsarin kuma zai iya cinye ƙasar. Ba barazana ne ba, a'a, muna la'akari da irin hali na rashin haɗin kai da rashin yarda da juna.
To yanzu gashi
ba an gwamnatin tarayya ta kasa, yaya soja, yaya jiha za ta iya?
To yanzu gashi duba da wannan matsala ta tsaro musamman arewa maso yamma, har ma an ga zanga-zangar lumala a baya. Shin hakan kana ganin za ka iya cewa yana tasiri kuwa?
Har yanzu bai da tasiri, domin idan da shugabannin ƙasar nan sun damu da halin da mutanen ƙasar nan suke ciki. Saboda haka ina ganin cewa har yanzu shugabannin ƙasar nan suna ganin gaskiya talaka, musamman waɗanda suka fito daga cikin arewacin ƙasar nan, tasirinsu da gagge ne, kuma kila ba za su taɓa yin wani ɗaukan wasu matakai da za su zama barazana ma mulkin su ba, ballantana kuma a ce kai ga bijirewa ko ta da ƙayar baya.
To amma an sha gudanar da irin wannan a baya, ko abin da ka faɗa yana da wato alaƙa da abin da ya sa ba a ganin canji a ƙasa?
Gaskiya ba a taɓa yin zanga-zanga mai tasiri wanda jama'a suka haɗa kai suka yi kwamba tarihi. An samu irin wannan matsala a wasu yankuna na jihohin Arewa, musamman akan wannan SARS ɗin nan, so 'yan sandan SARS. Ai yayi tasiri, amma dai arewacin ƙasa har yanzu ba a taɓa yin wani tumbuɗi da za a ce wai zai girgiza masu mulkin ƙasa ko ya girgiza ba. Har yanzu da muke maganan nan ana ganin shi ɗan arewa zai iya jure ma kowace irin wahala da kuma kowane irin ƙasƙanci. Ni ina ganin wannan kusan shi ne yake ƙara sa suke ganin cewa ba abin da zai faru ko da a zaɓe mai zuwa.
To shin akwai wata hanya da kake ganin su matasan za su bi domin su nuna wa wato shugabannin cewar lallai muna da tasiri kuma abin nan da muke da gaske muke?
Idan matasa da gaske suke, sai sun barranta daga wasu fitintunu da matsaloli da kasassun shugabannin ƙasa suka tsunduma ƙasar shekara da shekaru. Misali, sai sun nisanci kansu daga matsala ta ƙiyayyen yaɗa ƙiyayya ta ƙabilanci, ƙiyayyar addini, ƙiyayyar ɓangaranci, wanda yau da yawansu suna amfani da kafofin sadarwa na zamani suna yaɗa ƙiyayya da sharri, wanda kuma sakamakon haka yana ƙara raba kan ƙasa ne. Sannan kuma sai ya kasance cewa su ba makwaɗaita ne ba.
To wani irin ci gaba matasa ke fatan gani idan har ana maganar ranar demokradiyya a Najeriya?
Ya kamata matasa su yi fatan cewa aikin gwamnati ana samun shi ba sai kai ɗan wane ne jikan wane ba, a'a, talaka ɗan wanda ba kowa ba wanda ya cancanta a bashi aiki. To irin wannan abin da ya kamata matasa su yi fatan an kawo ƙarshen shi kenan, an kuma bijire mai.
Tattaunawar mu kenan da Farfesa Tukur Abdulkadir, masanin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon kenan. Idan muka bar tarayyar Najeriya kuwa, a jamhuriyar Nijar shugabannin birane na ƙasar Nijar da takwarorinsu na Mali da Burkina Faso sun gudanar da wani zaman taro na kwanaki 2 inda suka haɗa wata ƙungiya ta ƙananan hukumomi na ƙasashen AES a wani mataki na gama ƙarfi da ƙarfe domin tafiya hannu da hannu daga ɓangaren magadan wato garuruwa na ƙasashen kamar yadda ake a matakin ƙoli. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Bayan ƙaddamar da tsarin dokokin aiki na ƙungiyar ta haɗin gwiwar ƙananan hukumomin ƙasashen uku na AES, an girka mambobi na sabuwar ƙungiyar, inda Abdullahi Basinga, shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi ta ƙasar Burkina Faso, ya zamanto shugaba, inda aka yi mataimaka biyu da suka hada da Abdullahi Garba Maiga, shugaban ƙananan hukumomi na ƙasar Mali, wanda zai sa ido kan hulɗa ta tsakanin ƙananan hukumomi da kuma hulɗa ta ƙananan hukumomi da sauran manyan ma'aikatu na ƙasashen. Da Kanal Bubakar Sumana Garanke, shugaban da'irar birnin Yamai kuma shugaban ƙungiyar magajinan garuruwa ta ƙasar Nijar ta AMN, wanda zai kula da batun zaman lafiya da tsaro game da harkokin ci gaba na ƙungiyar magajinan garuruwa ta IAS. Kuma a cewar Isuhu Mamman, shugaban da'irar birnin Damagaram, wannan fasa'a za ta ƙara kusanto IAS da talakawa na karkara.
Tunda mu magajin nan gari mu ne tare da talakawa kenan, komi aka yi in AES ta koma tun da ƙasa har sama kenan, alhamdulillah. To duka yan Mali, yan Burkina da mu na Nijar wanda sun ka samu sa'a an sa cikin wannan kwamiti, mun haɗu cikin ranga kuma cikin daɗin rai, kowa shi daɗin wannan abu. Abu ne wanda muna jin shi tun daɗewa. Da ana yin amintaka mai ba a kai can ba. Yanzu nan ga duk gudan abun da zamu shin yi, muna haɗa ƙarfi da ƙarfi ne mu yi abubuwa bisa ga talakawa mu sun san da shi, kuma abun da muka gani ana yi Burkina da Mali duka mu yi shi, su ma su ɗauki dazari wurin mu, su ma su su yi.
Wannan tsari dai na daga cikin burin da ƙungiyar AES ta sawa gaba na ganin a kowane ɓangare an samu babban haɗin kai don tafiya tare. Kanal Sumana Garanke shine shugaban ƙungiyar magajin garuruwa ta ƙasar Nijar ta IMN, wanda ya karɓi bakuncin wannan haɗuwa a da'irarsa ta birnin Yamai.
Nos communes, nos régions et nos
Ya ce, ƙananan hukumominmu, gundumominmu zuwa jihohinmu, dukkaninsu kusan babu wani bambanci na yanayin da suke fuskanta. Suna fuskantar yaduwar al'umma cikin gaggawa, birane na ƙara faɗaɗa, kuma ga buƙatun inganta yanayin rayuwar al'umma. Ga ƙalubale na sauyin yanayi da tsaro da kuma buƙata ta samun ci gaba na tattalin arziki da na zamantakewa. Kuma wannan ƙalubale wani lokacin suna fice iyakokinmu. Kenan amsa a gare su ita ce ta a gama ƙarfi da ƙarfe ta yadda wannan haɗuwa tamu a matsayin ƙungiya za ta zama na wani mabuɗi na ci gaban yankunanmu da al'ummomin baki ɗaya.
Développement territorial intégré au bénéfice de nos populations.
Ministan cikin gida na jamhuriyar Nijar, Janar Muhammad Tumba, da dukkanin ƙananan hukumomi da majihohi ke a ƙarƙashin kulawar ofishinsa, ya yaba wannan haɗuwa wanda bayan ta shugabannin ƙasashe zuwa ministoci, yanzu kuma ta koma ga ɓangaren shugabannin ƙananan hukumomi, wanda kuma ya ce su ne gimshiki na ci gaban ƙasashe.
Les collectivités territoriales sont de plus en plus perçues aujourd'hui.
Ya ce ƙananan hukumomi a hali yanzu sun kasance su ne abokan hulɗa na farko wajen wanzar da siyasar ƙasa. Su ne gimshiki na tsarin kalkasa yankuna, don haka ta kamata su kasance a sahun gaba wajen zaburar da sauran jama'a don ganin kowa ya kawo tashi gudunmuwa don a samu ci gaba mai ɗorewa. Su kasance masu kawo tasu gudunmuwa wajen harkoki na samar da tsaro da haɗin kan jama'a da kuma aiwatar da tsari na yaƙi da talauci. Ƙananan hukumomi yana da kyau su ruɓanya ƙoƙarin da suke wajen samar da kuɗaɗen shiga don ci gaban yankuna.
Le développement économique local durable.
Babban abin da al'umma ke jira dai musamman ma a nan jamhuriyar Nijar shine na ganin an ƙarfafa ƙananan hukumomi daban-daban, kama daga na birane har ya zuwa na cikin karkara, ta hanyar samar da ababe na more rayuwa musamman ma ga matasa, mata da ƙananan yara. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To idan muka koma Gabas ta Tsakiya kuma, Iran ta jaddada cewa har yanzu bata kai ga yanke hukunci na ƙarshe ba akan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin ta da Amurka. Duk da cewa shugaba Trump ya sake nanata cewa akwai yiwuwar nan gaba na wato nan ba da jimawa ba za a sanya hannu akan yarjejeniyar. Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da rahoto akan wannan batu.
Bayan da aka kwashe daren jiya ana zaman fargaba gami da dakon barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na kai wa ƙasar Iran munanan hare-haren a yi ta ta ƙare, shugaban ya shilanta wa duniya dakatar da kai waɗannan hare-haren sakamakon abin da ya kira karatowar cimma yarjejeniya da ƙasar ta Iran da ya yi.
We just made a great settlement of the war with Iran.
Ya ce Amurka ta yi sulhu kan yaƙin da take da Iran. Muna kan kammala tattara takardun yarjejeniyar. A yanzu mun gama dandalewa a daftarin yarjejeniyar kan cewa Iran ba za ta taɓa mallakar makamin nukiliya ba, lamarin da shine babban makasudinmu na shiga yaƙi da ita. Wannan kuma wata gagarumar nasara ce.
So it's a big, very big thing.
Shugaba Trump ɗin da ya ce za a buɗe mashigar Hormuz da zarar an rattaba hannu kan wannan yarjejeniyar. Ya kuma ce ya gana da shugabannin yankin na Gabas ta Tsakiya da suka hada da shugabannin ƙasashen yankin Gulf da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu game da shugaban Turkiya Recep Erdogan, waɗanda ya ce dukkaninsu sun yi matuƙar murna da farin ciki da hakan. Duk da cewa shugaba Trump na Amurkan ya bayyana cewa yana da ƙarfan zato kan cewa jagoran addinin Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei ya yi na'am da wannan sabon daftarin yarjejeniyar wanda yake sa ran za a rattaba hannu kansa.